إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna ma Allah godiya da ya ƙara haɗa mu a wannan darasi da muke cikin littafin Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha na babban malami Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya gafarta mai. Mun kwana inda muke bayani akan me ya kamata waɗanda ke tare da mamaci su yi lokacin da ya zo mutuwa, inda malam ya mana bayanin abin da ake so tun daga yi mai addu'a har zuwa umartan shi da ya ce la ilaha illallah, saboda duk wanda ƙarshen kalman shi ya zama la ilaha illallahu ya shiga aljanna. To abin da kawai ba mu taɓa ba shi ne malamai suka ce, shin za ka ce la ilaha illallah ne kaɗai ko za ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Sai malamai suka ce a'a, sigan da ta fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ka ce la ilaha illallah, saboda la ilaha illallah ɗin ta ƙunshi har da Muhammadu Rasulullah. Don haka in ka zo kana ɗan uwa zai rasu ko abu ya taso, ka ce mai wane ka ce la ilaha illallah, wannan shi ya fi daidai kamar yadda malamai suka faɗi. Yau za mu tashi a gaɓa na huɗu, ko in ce babi na huɗu. Malam ya ce ma yajuzu lil hadirina wa ghairihim, abin da ya wajaba ga wa'inda, afwan, gaɓa na uku, ma alal hadirina ba'da mautihi, abin da ya wajaba akan wa'inda ke zaune a wajen yayin da yanzu ya riga ya rasu. Mun yi bayani akan in yana rashin lafiya ya zo mutuwa me ake so. To yanzu ga shi Allah ya ɗauki ran shi, ya riga ya rasu, kuma kuna kewaye da shi, to me ya kamata akan ku, ku da kuke kewaye da shi a nan take da ya rasu? Malam ya ce mana fa idza qudiya wa aslama ruha, a yayin da Allah ya ɗauke ran shi ya riga ya mutu, ga shi kuna zaune a tattare da shi. Allahu akbar! Wannan kuma ranar fa duk tana zuwa kanmu. Kana ji kana gani ɗan uwanka wanda kake so, kana ji kana gani zai bar duniya, ba abin da ka isa ka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun. Yaya ka bani labari idan rai ya zo maƙoshi, kana kallo ga rai ya zo maƙoshi zai fita, kuma dukkanku kuna zaune a kai, likita ya yi duk abin da zai iya, wallahi ba abin da zai iya, lokacin fitar rai ne ya yi. To Allah subhanahu wa ta'ala ce a wannan lokacin kuna ji kuna gani amma ba abin da za ku iya. Malamai suka ce wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikan abinci zai zagaya duk duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, ya zo ya ce kai, abincin da zai ci ya riga ya ƙare a duniya, ba wani sauran abinci da ya ƙare da zai ci. Allahu akbar! Shi ne bi katbi rizqihi, Allah ya riga ya rubuta iya abin da zai ci. Za ka ga ana wane ci abinci, sha ruwa, wallahi ba zai iya ƙara cin ko ƙwaya ɗaya ba. Mala'ikan numfashi zai zagaya duk duniya ya ga ba numfashi ƙwaya ɗaya da ya rage wane ya ƙara yi a duniya. Haka nan numfashin nan kuna ji kuna kallo, tun yana bugawa, tun yana yi da kaɗan da kaɗan, haka zai zo ya daina numfashi, saboda iya adadin numfashin da yake a riƙe a ƙirge an riga an yi shi. Don haka ya kai ɗan uwa, me wannan duniyan za ta ruɗe ka ka manta da wannan ranar da kana ji kana kallo za ka bar ta? Ka duba babban likita, wai baka taɓa ganin akwai wani babban likita da ake cewa shi ne ya kai consultant a harkar likitanci ba? Shin baka ji an ce ya taɓa rasuwa ba? Baka taɓa jin an ce wani likita ya rasu ba? Shin baka taɓa jin an ce matan shi ta rasu ba ko mahaifin shi ya rasu? Wallahi yana ji yana gani, iya ƙarshen likitancin haka nan zai tafi ya bar duniya ya bar shi. To wannan ranan ya kamata mu shirya ta. Malam ya ce idan rai ya fita akwai abubuwan da ya kamata a ce waɗanda ke kewaye da shi za su yi, saboda a lokacin kai da ka riga ka rasu ba abin da za ka iya ƙara yi ma kanka, sai dai a yi maka. Ka zo duniya ba abin da kake ma kanka, wanka sai an maka ko? To tufafi sai an sa maka. To yau ga ranar da ka riga ka bar duniya, shi ma kana ji kana kallo sai dai a yi maka wanka, sai dai a sa maka tufafi, sai dai a ma kaza, a ma kaza, a ma kaza. Malam ya ce abu na farko da na biyu da ya kamata a kai, an yughmidu ainaihi, su rufe idanun shi. Ran mutum na mutuwa, abu na farko da ake fara yi shi ne a rufe idanun shi. Saboda mene ne?
Wa yad'u lahu aidan, kuma su yi masa addu'a, li hadisi Ummi Salama qalat, saboda hadisin Ummu Salama, Allah ya yarda da ita, tace: dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salama. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo wajen Abu Salama lokacin da mijinta ya rasu kenan. Annabi sallama sai ya zo, wa qad shaqqa basaruhu, alhali idanun shi sun riga sun kafe. Fa aghmadahu, sai Annabi sallama sai ya kama fuskan Abu Salama sai ya rufe idanun shi. Wannan ya nuna shine sunna, shine a rufe idanun shi. Thumma qala, sai Annabi sallama ya ce: inna ruha idza qubida tabi'ahu al-basar. Idan Allah ya zare ran mutum, idanu suna bin wannan ran su dinga kallo, za a tafi da shi sama. Za mu zo mu yi bayanin yaya mala'iku ke cire rai, ya suke tafiya da shi sama. To wannan ran idan aka cire, idon mutum zai ta bin ta ne, saboda sama za a yi tafiya da shi. To Annabi sallallahu sai ya rufe idon, sai ya ce idan rai aka zare shi, idanu za su yi ta bin wannan idon da gani. Fadajja nasun min ahlihi, sai mutanen da ke kewaye da wajen sai suka fashe da kuka, suna inna wayyo Allah, wayyo Allah. Sai Annabi sallallahu ya ce faqal, sai Annabi sallallahu ya ce: la tad'u ala anfusikum illa bi khair, kada ku sake ku ma kanku addu'a sai abin da ya zama alkhairi. Wasu ka ji suna na halaka, mun shiga uku, shikenan bangon gidan nan ya faɗi, kaza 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 kaza. To Annabi sallallahu ya ce a'a, duk abin da za ku faɗi a wannan wajen to ya zama alkhairi. Fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taqulun, saboda mala'iku suna cewa amin akan abin da kuke cewa. In ka ce na halaka, sai mala'iku suka ce amin, to Allah kuma ya tabbatar, shikenan ka halaka. In ka ce na shiga uku, to wallahi in mala'iku suka amsa da amin, Allah ya amsa, shikenan ka shiga uku. Don haka abin da ake so, kai da kake kewaye ka samu natsuwa, addu'a kawai ake buƙata a wannan wajen, ba ihu ba, ba kururuwa ba. Ba laifi ba ne kuka, za mu zo mu ji, amma menene ihu da kururuwa ko addu'o'in da bai kamata ba, wannan ba naka ba ne. Sai Annabi sallama ya mai addu'a: Allahumma ighfir li Abi Salama. Sai Annabi sallama ya ce ya Allah ka gafarta ma Abu Salama, warfa darajatahu fil mahdiyyin, Allah ka ɗaukaka darajansa a cikin shiryayyu, wakhluf fi aqibihi fil ghabirin, Allah ka tada wani a cikin ɗan uwan shi ko a cikin ƴaƴan shi, a cikin ahalin shi, wanda zai gaje shi, zai tsayu akan abin da yake yi. Shi yasa duk babban takaicin mutum ya zo mutuwa, zaka ga yana tunanin to waye zai tsaya ya kula da ƴaƴan shi, waye zai tsaya akan harkokin da yake yi, yaya ƴaƴan shi za su tagayyara. Wani duk abin da yake tunani kenan zai mutu. To yana daga cikin addu'an da Sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Abu Salama shine Allah ya tada wani tsayayye a gidan dan ya tsaya ya ci gaba da kula da ahalin shi. Waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Annabi sallallahu ya ce Allah ya gafarta mana ya kuma gafarta ma Abu Salama da ya rasu, ya ubangijin mutane, ya ubangijin talikai. Wafsah lahu fi qabrihi, ya Allah subhanahu wata'ala ka faɗaɗa mai a cikin kabarin shi. Wannan yana nuna cewa menene? Kabari na da tsukuku kuma yana da matsi, banda ma matsin da muke gani gashi, za ga ɗan kaɗan aka yi shi, za a sa mutum a gicciye ne, ba wajen da zaka juya. Wallahi malam, ko duniyar nan ya isa ya baka tsoro, tashin alƙiyama ya isa ya baka tsoro. Kawai in ka kalli kabari yau, in ka kulle kanka a ɗaki, a ce ba inda zaka fita sai ka shekara ɗaya kana zaune a ɗaki, ɗakin ka ne, ba inda zaka fita, za a kawo maka abinci da komi da iska da window ya ishe ka. Kawai zaka ji baƙin ciki da ƙunci, ya za a yi ba kowa, ba ka ba kowa. To balle a ce nan kwanciyan zaka yi. Wasu suna nan fa sun shekara 1000 a ciki wallahi, wasu sun shekara dubbai, kuma ba a san shekaru nawa za su yi nan gaba ba. Inda za ka kwatanta rayuwar da suka yi a duniya da wanda suka yi a cikin kabari, ya riga ya tafi. Wani in aka ɗauko aka je haƙa kabarin ma, sai ga ƙashin wani ne da ya riga ya rididdige shekara da shekaru, haka za a tattare a ƙulle a gefe, a mai ƙaramin abin da a sa mutum. To don haka mu dinga tunanin wannan kwanan. Kuma wannan yana nuna mana cewa mene? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matsin kabari wallahi gaskiya ne, ya ce da akwai wani da zai kuɓuta daga shi, ya ce lanaja minha Sa'ad ibn Mu'adh, da Sa'ad dan Mu'az shine kaɗai Allah ba zai bari kabari ya matse shi ba. Ashe menene? Kabari zai matse mu duka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kun san waye Sa'ad dan Mu'az? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ce ihtazza arshur rahmani min maut Sa'ad, girgizan al'arshin Ubangiji sai da ta girgiza saboda mutuwan Sa'ad. Mutum ne babban sahabi wanda Annabi sallama Mala'iku sai da suka zo. Annabi sallallahu da ya rasu aka digirgire yake, bai tafiya akan kafan shi. Aka ce, "Lafiya ya manzo Allah kake digirgire?" Sai ce mala'iku ne ko ta ina sun shimfiɗa fukafukansu saboda mutuwan Sa'ad. Annabi sallallahu ya ce ku yi sauri, mu sauri, saboda kada mala'iku, yana tsoron kar su zo su riga su yi mai wanka, saboda babban sahabi ne mai daraja irin wannan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kabari zai matsa kowa, da a ce akwai wanda kabari ba zai matse ba da shi ne Sa'ad. Ashe in Sa'ad ɗan Mu'az za a matse shi, to kai da ni ina matsan mu? Sai dai mu addu'a Allah Ubangiji ya faɗaɗa mana kamar yadda Annabi sallama ya yi ma wannan mamacin. Kai ma in ka samu mamaci ya rasu a gaban ka, kai addu'a Allah ka yalwata, ka faɗaɗa mai kabarin shi. Annabi sallama a ƙarshen addu'an da ya ce wa nawwir lahu fihi, ya Allah subhanahu wataala ka haskaka mai a cikin kabari. Wannan yana nuna maka cewa menene a cikin kabari fa bayan matsan akwai duhu, duhu da ya ba fitila, ba haske, ba komai. Dan haka menene Annabi sallama ya ce Allah ka haskaka mai. Ashe ana iya haskaka ma mutum in mutumin ƙwarai ne. Haka mu addu'a, mu dinga mamatan mu addu'a Allah ka haskaka musu. Wannan annabi ne kaɗai zai iya baka cewa kabari ga yanda yake, saboda ba wanda ya shiga ya gani. Duk wanda ya shigan ba zai iya fitowa ya baka labari ba. Shi Annabi sallallahu saboda ana mai wahayi ne yasa yake iya baka wannan labarin. Allah Ubangiji ya sa mu cika da kyau da imani. Abu na gaba da ya kamata a ce waɗanda ke tattare da shi za su mai shine wannan fa waɗanda ke zaune da shi ne kafin ma a fita wani waje. Ayyu ghattuhu bi thawbin, su lulluɓe shi da wani irin tufafi, yasturu jami'a badanihi, wanda zai lulluɓe gaba ɗaya jikin shi. Da hadisi Aisha radiyallahu anha, saboda hadisin Nana Aisha Allah ya yarda da ita, anna Rasulullah sallallahu alaihi hina tuwfiya sujjiyat bi burdi hibara. Annabi sallallahu da ya rasu an lulluɓe shi da bargo na saƙa, saƙaƙƙen bargo. Wato in mamaci ya rasu kafin ba a barin shi kawai haka nan, ko kafin a mai wanka ne za a samu bargo ne a lulluɓe shi gaba ɗaya. Wa hadha fi ghairi man mata muhriman, wannan ya lulluɓewar da za a yi mutum ɗaya ne ba a yi mawa, shine wanda ya mutu akwai ihrami yayin da yake aikin hajji, shine kaɗai ba a yi mai wannan lulluɓa da bargo. Fa innahu la yughatta ra'sahu wa wajhahu li hadith Ibn Abbas, shi ba za a rufe fuskan shi da kanshi ba saboda hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da su su biyu. Malam ya ce bainama rajulun waqifun bi Arafa, akwai mutum yana tsaye a filin Arafa, idh waqa'a an rahilatihi fa waqasathu, sai ya faɗo daga kan abin hawan shi sai ta taka shi sai ya mutu. Aw qala fa aqasathu, ko kuma ya ce fa aqasathu, duka ma'anansu ɗaya. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu ya ce ighsiluhu bima'in wa sidrin, ku mai wanka da ruwa da magarya. Za mu zo mu bayanin ya ake wanka, akwai babi da malam ya mana akan wankan gawa, kuma mun ce Allah yadda za mu yi shi practical. Wa kaffinuhu fi thawbaini, kuma ku lulluɓe shi da tufafin shi, da tufafi guda biyu, a wani ruwaya kuma da tufafin da ke jikin shi guda biyu. Kun san ihrami akwai na ƙasa akwai na sama da ake yafawa, shine tufafi guda biyu. Wala tuhannituhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku sa mai turare. Wala tukhammiru ra'sahu, kada ku rufe kansa. In mutum ya mutu ba a rufe kansa in yana a halin aikin hajji ne yana harama. Fa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbiya, saboda Allah subhanahu wataala zai tada shi ranar tashin alƙiyama yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ashe menene wannan? Yana nuna maka falalan wanda ya mutu a aikin hajji ko falalan wanda ya mutu akan aikin wani alkhairi. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da kake yi za a tada kai ranar tashin alƙiyama akan wannan abin da ka mutu akai. Don haka kai ƙoƙari in ka tashi mutuwa ka dinga aikin alkhairi, saboda baka san a ina zaka mutu ba, baka san yaushe zaka mutu ba, kuma yanda in ka tashi a ranar tashin alƙiyama akan wannan aikin za a tashe ka. Allah Ubangiji ya datar da mu. Nan za mu tsaya insha Allahu. Hadisi na gaba za mu tashi akan gaɓan da malam yake ce mana a gaggauta shirya shi don yi mai janaza da kuma tafiya da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.